Girmamawa. Ina yawan maimaita wannan maganar. Duk aya da ka ji a Alƙur'ani tana magana akan Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ya zama idan za ka yi fassara ayar za ta kai ga taɓa, wato me zan ce, za ta fassararta za ta kai ka zuwa ga rage matsayi, ko kuwa ma'anar da za ka ba da take ƙunshi a cikin fahimtar da kai wa ayar ta taɓa alfarmansa sallallahu alaihi wasallam, to ka dakata, ka nemi masana manzon Allah su yi ma bayani akan ire-iren waɗannan ayoyin kafin ka shiga cikin tafasil. Dan ina maimaitawa, wani lokacin rashin ladabi ne yake jan haka, wani lokacin jahilci ne yake janyowa haka, wani lokacin kuma rashin sanin wane ne manzon Allah ɗin shi yake janyowa haka. Ba don komi ba, manzon da Ubangijin da ya halicce shi a cikin Alkur'ani, Ubangijin da ya halicce shi.